Gudun duniya da tsantseni akan duniya da haƙuri akan iya abin da Allah ya baka na halal. Ya ce ka sani darajarka da kimarka da Allah zai ganka kana da wata daraja ko kima, shine ka rinka ji cewa ka wadatu da iya abin da Allah ya baka, ba sai ka damu da kwaɗayin abin da yake hannun wani ba. Duk wanda bai kai wannan darajar ba, wallahi bai da wata daraja a wurin Allah. Shi yasa aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me zai sa Allah ya so ni mutane ma su so ni? Yace abin da zai sa Allah ya so ka shine ka guji duniya, ka daina mayata da kwaɗayi akan duniya. Ni ban da kaza, ni ban baka tuna ina da kaza, ina da kaza. Galibin ɗan adam bai damu da ya ta ƙirga me yake da shi ba, sai dai ta ƙirga me baya da shi, har abun su masa yawan da ya fi ƙarfin bukatunsa. Amma duk da haka baya godiya. Idan ka tuna ina da kaza, ina da kaza, zaka gode. Amma idan ka tuna bana da kaza, bana da kaza, kwaɗayi zaka ƙara. To sai ce ka guji yawan kwaɗayin duniya, Allah zai so ka. Ka guji yawan kwaɗayin abin da ke hannun mutane, sai mutane su so ka. Wazhad fi ma inda nasi yuhibbaka nas. Wasu suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutanen Madina, yan son yan zaune gari banza, yan son banza, suka ce ya Rasulullahi, a ba mu, ba mu da kuɗi. Sai manzon Allah ya ɗauko ya ba su. Ya Rasulullahi, ba mu da abinci a gidanmu, muna jin yunwa. Manzon Allah ya ɗauko ya ba su. Suka sake da ya Rasulullahi, ba kaza ba, gari yayi zafi. Annabi ya ɗauko ya ba su. Suka dawo na huɗu, duk abin da annabi yake da shi ya ƙare. Shi bai ci a gidansa ba, duk ya rarraba musu. Sai suka sake dawowa. Ka san irin waɗannan mutane, duk wanda ya koya wa kansa kwaɗayi, wallahi ba zai taɓa yin abin kirki nasa ba. Kullum sai dai ta yin haka, a bashi, a bashi, a bashi. Kuma duk yadda ka bashi, wallahi ba zai taɓa ƙoshi ba, tunda bai iya ƙoshi da na Allah ba ma, ba zai ƙoshi da naka ba. Ka kwaɓe rigar ka kana tsirara ka bashi ya sa, wallahi in ya wuce sai ya ce iya rigar ma ya ban, ai wandon ma ya kamata a ce ya ban. In dai ɗan adam ne ba, saboda ubangijin duk mutum mai irin wannan bai ƙoshi da na Allah ba, kana ji zai ƙoshi da naka? Nawa kake da shi ma in ka kwatanta da na Allah? Ma inda kum yanfadu wa ma inda Allah ba. Naka karewa zai, na Allah baya karewa. Amma shi ma dan adam bai ji ya ƙoshi da nasa ba, har ya bar shi ya zo wurinka, to ka sani da cewa ba zai taɓa ƙoshi ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, ku sani babu wani abin alheri da nake da shi da zan ɓoye in hana ku. Ni marowaci ne? A rekod ɗina akwai rowa? Suka ce a'a. Ya ce to jiya kun zo na baku, shekaran jiya kun zo na baku, yau kun dawo na sake baku, yanzu kuma kun sake dawowa, me nake da shi da zan baku? Idan ina da shi ɓoyewa zan yi? Ya ce ya ku sani wannan duniyar haƙuri kowa yake yi. Wa man yatasabbar yusabbirhu Allah. Duk wanda yayi haƙuri sai Allah ya bashi haƙurin, sai ji ashe ma ya ishe shi fa. Wa man yasta'ifa yu'iffahu Allah. Duk wanda yaji zai kame kansa, shikenan sai Allah ya sa ya ji ya iya kamewa. Duk yadda kake ɗin nan fa akwai wani da yake ƙasa da kai, kai kuma kana kuka, shi kuma dariya yake.